Yanzu dan Allah kuna hira da wani abokinka, sai ake faɗa girman mahaifiyarsa, ana faɗa darajar mahaifiyarsa. Bayan ta haife shi, sai Allah ya mata baiwa, sau uku tana haifuwar 'yan uku. A ƙarshe abokin nasa zai ce, wato don mahaifiyarka ta haifi 'yan uku sau uku, alade alade ko karya huɗu takwas takwas suke haifa sau da yawa. Dan Allah ya wulaƙanta na abokin nasa ko bai wulaƙanta shi ba? Cewa to mu ba maganar ingancin hadisi muke yi ba nan, muna maganar dukkan wani abu da yake da kusanci da girmama Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to mu muna tare da shi. Shi yasa maganar ko hadisi ya inganta ko bai inganta ba, ai magana ce guda uku. Magana ta farko, kamar yadda Malam Ibn Qayyim ya kawo, cewa wannan mas'ala tana da abubuwa guda uku, cewa ko dai an haife shi da shayi, ko kuma ainihin Jibrilu ne ya masa ranar tsaga ƙirji, ko kuwa kakansa Abdulmuttalib shi ne ya masa shayi. Muka ce tunda magana ce ta sira, idan maganar cewa ainihin an haifi shi da shayi ba a karɓa ba, amma mu mun ce mun karɓi wannan domin ya fi kusa da girmama shugaba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A nan muka tsaya, sirar da ta zo da wannan mu mun karɓi wannan. Maganar cewa ranar tsaga ƙirji aka yi, tsaga ƙirjin nan shahararriyar magana ce a dukkan littafi na addinin musulunci. A ciki to ba a kawo mana cewa an yi masa shayi a wannan ranar ba. Abu na uku, haka kenan wannan babu wannan magana. Yau magana ta uku, cewa kakansa Abdulmuttalib shi ne ya yi masa ainihin shayi. To shi kuma nan shi karatu, in dai malam ya san daga ina yake, a ina yake, ina ya sa gaba, to ana kallon gabansa da tsakiyarsa da ƙarshensa. Tarihin Larabawa, sukan yi wa yaransu shayi, akwai shekarun da aka yi kyankyance, kuma akwai abubuwan da ake yin an zo shayin na taron dangogi da taron masoya da taron yan uwa da kowa da kowa ya zo a yi abinci, a yi kaza, a yi kaza. Da aka ce Abdulmuttalib ne ya yi masa, shin tarihi ya ɗauko wannan abu? Ya sunan wanzamu? Yaushe, wani taro aka yi? Da sauran makamantan. Saboda haka mu wannan kenan na ɗaya. Na biyu, maganar kwalli, an haife shi da kwalli. Malam abin da ya kawo a cikin tarihinsa a wannan zama da kwamiti ya yi da shi, sai ya kawo hadisin wai Annabi ya yanka rago, yanzu fi sawadin, wai burku fi sawadin, an gane, wayan ci fi sawadin, fi sawadin. Wannan hadisin ba shi dangantaka da cewa kwalli, ba shi da alaƙa. To a ƙarshe gaskiyar magana, yanzu dan Allah kuna hira da wani abokinka, sai ake faɗa girman mahaifiyarsa, ana faɗa darajar mahaifiyarsa. Bayan ta haife shi, sai Allah ya mata baiwa, sau uku tana haifuwar 'yan uku, sau uku tana haihuwar 'yan uku. A ƙarshe abokin nasa zai ce, wato don mahaifiyarka ta haifi 'yan uku sau uku, alade alade ko karya huɗu takwas takwas suke haifa sau da yawa. Dan Allah ya wulaƙanta na abokin nasa ko bai wulaƙanta shi ba? Saboda haka wannan wajibi ne a kula da wannan mukurin, a tafi kotu a kai wa alƙali ya yi abin da ya yi a kan wannan matsala. Assalamu alaikum.
Ni kariya ne, korewa ne. To duk lokacin da aka ce kana korewa, to mara kyau kake korewa, ba fa abu mai kyau ba. Yanzu mutanen da suka haɗu suna girmama annabi, suna cewa an haifi annabi da kwalli, an haife shi da kwagwano, an haife shi da kaza. Kai kuma kana ba a yi haka ba, kuma kariya kake yi. To ina kariya kake ana ɗaukaka daraja, kai kana cewa ba daraja ba ce, shine kariyar. Ya fi kowa da an haife shi da kwalli, kace akwai amana haihuwa da kwalli. To me ina kariyar da kake yi a nan? Da kota.
Bayan gida, kamar yadda mai girma waziri ya ce, za a tattara rahoton ne a karɓi na karɓa, a san yadda a gama gyara. To wannan shi ne daga nan hukunci ne da zan ci a hukunci za a tafi wani guri duk bai taso kan rahoton. Shi kansa rahoton ni da aka karanta shi, wato abin da shi kariyarsa da yake faɗa, ni kariya ne, korewa ne. To duk lokacin da aka ce kana korewa, ta umar kyau kake korewa, ba fa abu mai kyau ba. Yanzu mutanen da suka haɗu suna girmama annabi, suna cewa an haifi annabi da kwalli, an haife shi da kwagwano, an haife shi da kaza, kai kuma kana ba a yi haka ba, kuma kariya kake yi. To ina kariyar kake ana ɗaukaka darajar kai kana cewa ba daraja ba ce, shine kariyar. In na fahimci abin nan, yanzu misali idan na fita ko wani ya fita yace mai girma gwamnan jihar Kano ya raba mata miliyan ɗaya ɗaya, duk ƙauye ya dinga bi da hannun sai dinga ɗauka yana ba wa miliyan ɗaya ɗaya, miliyan ɗaya, sai wani ya fito ya ce ba ƙarya yake, ba a yi haka ba. To a nan korewa gwamna yake yi abu mai kyau ko abu mara kyau a hankali da fahimta? A kaga a nan gurin kai idan ba haka bane, ai kai shi ya kamata kai shi in ƙarya yake tafiya ya ƙaryarsa. Saboda haka matsalar nan fahimta ce guda biyu, kuma babu hadisi, ba hadisi ba. Duk abin da aka yi kafin annabi babu hadisi. Hadisi ya fara ne bayan an aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sira ko ba ta hanyar ta ba hanya ce ta wannan mai kyau ne, wannan mara kyau ba, ko ba wani bane, ba wani bane. Saboda haka waɗanda kuma suka ce bai inganta ba, a wurin su ne bai inganta ba, waɗannan kuma ya inganta a wurin su. To kai ne naka na tada hankali na fusata har ka faɗi waɗannan kalmomi. To in ka ce karewa kake, ni a nan ne kariya nake. Eh, me kake karewa? Kana karewa annabi ana ɗaukaka shi? An ce annabi ba ya fi kowa dan an haife shi da gwagwaro. Ka ce a ba a haife shi da gwagwaro ba, ya fi kowa dan an haife shi da kwalli. Ka ce akwai amana haihuwata da kwalli. To me ina kariyar da kake yi a nan? Kuma a cikin mutanen zama na ahli sunna daga wurare daban-daban mun ji waɗanda suka ce kuskure, kuma malamai a nan ma cikin su manyan su daga nan gurin kuskure. To me kuskura wada ba gayya ba? To wane ne wada? Annabi ne wada? Amma dai ka karɓi kayan kuskure, maganar nan ta wuce, kuma nan gaba a taka wa wani mai zuwa birki, ai yana da sauƙi. To sai ya fito yana cewa me na yi ma da zan ce na yi kuskure? To in muka zo a nan gurin muka ce a karɓi shi ke a yaya. To sannan su ɗin suna cewa wannan shurar ba ta da mandate, ba ta isa ba. Cewa aka yi shura ce ta ce a gaya masa ya daina magana nan har sai an gama, wuce daidai ne. Aka ce shura ba ta da wannan, ba ta isa ba sai kotu. Don haka ki ka ci gaba da abu. To yanzu dai idan mun gama mun ce a yi wani abu, to kuma anan shura ta isa? Tun da shura ba ta isa ba, shugabanmu wannan maganar a gaya wa mai girma gwamna ya tura ta kotu, kotu ta bincika ta tabbatar ya yi laifi ko bai ba. To takawa farko tukuna aka tsitsine wa shura, aka zai da haɗin mai girma waziri da mai girma limamin Kano mai jan duk da shehunan nan na Tijjaniya da na Kadiriya da na Izala, duk manya manya, kowa ya ga malamai ne. Wani ya fita kansa ko ɗan kwali hula babu, ya zage su zagi na tsadana, kuma aka yi ta yayaɗawa ana jin daɗi. Aka kuma ci kuma waɗanda suke da hankali a cikin suka fito suka ce shuran nan ba ta isa ba. To yanzu idan mun yi hukunci muka ce to shikenan, tun da dai an ba malaman ya ce malaman sai ne wani abar magana nan, ka farfaɗi wannan magana kuma ka tafi a banza, ba zai yiwu ba bayan mutane sun zama offended. Amma ina fatan a karanta waɗannan rahoto, a gyara na gyara, a ɗauki na kyauta, sannan gida yadda akwai kuskuren ko babu, shikenan wasu.